Masu kallo, barkanku da sake kasancewa tare da mu cikin shirin Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan cewa a tambayi fuska, wanda ke zuwa muku daga nan tashar Farin Wata Shakallo. Sunana Hanifa Jibrin Gane, tare da abokiyar aiki na
Rukayya Basha. Maudu'inmu a yau shine fyaɗe, inda za mu tattauna akan matsalolin fyaɗe wanda ya zama ruwan dare a wannan zamanin da muke ciki. Ta Malama Hanifa, barkanmu dai da yau.
To, ga mu nan fa, wai Labarin Zuciya na fara gani Daga fuskan ki.
A tambayi fuska. Bari kawai dai, gaskiya maudu'inmu na yau ya taɓo zuciya da dama ma, ba zuciya na kaɗai ba, zuciyar mutane da yawa, musamman ma ɓangaren mata, saboda yau maudu'in namu ne.
Sosai.
Ta shafe mu gaba ɗaya, kuma ta shafa har da su mazan, tunda mazan ma su ma ai iyaye ne.
Sosai ma.
Yawa, to kin ga Hanifa, wannan matsala ta fyaɗe yayi yawa. Ke a ganin ki, me yake haddasa wannan matsala ta fyaɗe? Shin rashin ɗaukan hukunci ne, ko me yasa zaki ga maganan fyaɗe yanzu ya zama ruwan dare, yayi yawa? Shin me ke kawo, a naki fahimta, me ke kawo wannan matsalan ta fyaɗe?
To, a nawa tunanin ko kuma a fahimta ta, Rukayya, wannan matsaloli na fyaɗe ya kasu kashi daban-daban da dama. A tunanin zan iya ce ya kasu gurin kashi biyar ko kuma fiye da haka ko kusa da haka. Kin ga na farko zan iya cewa akwai shiga. In aka zo na farko kenan, akwai shiga da mata kan yi shi sa ake ce wai shi shiga na mutunci wani abu ne daban. Akwai shiga da zaki ga mata sun yi, an ɗaɗɗama jiki, ko an yi wani shiga da za ta dinga nuna wani sassa na jikin mata. Wannan yakan jawo hankalin wasu har a samu matsaloli na fyaɗe. Sannan kuma akwai matsala na biyu, kin ga irin kamar irin matasan mu wanda zaki ga sun tarbiyyansu gabaki ɗaya gurɓace ko kuma shaye-shaye.
Haka ne.
So su za su iya aikata komai, ko da mace ta yi shiga mai kyau, ko da ta yi mara kyau.
To ai Karki ce na katse miki anzari, ai yanzu ma abun ba ma kawai za a ce akan shiga da mata suke yi bane. In kika duba, ai abun yanzu ya fi ta'allara akan yara ƙanana ne. Ƙididdiga ya nuna cewa daga ɗan shekara 1 zuwa 15 har sama ma suna cikin haɗari, saboda zaki ga ɗan shekara 1 zaki ji an ce an mai fyaɗe. To me yake jawo haka? Tunda dai ba za a ce akwai wani abin da suke ji a wannan abin da suke yi din ba.
Eh to, gaskiya maganin ki haka ne. Kusan zan iya cewa yanzu fyaɗen nan ma an fi yin ta ma ƙananan yara. Kai in kika sa daga yaran da suke watanni, kamar da kika faɗa, shekara 1 zuwa ko ma sama ga haka, yanzu sun fi kowa fuskantar wannan Matsala na fyaɗe.
har 15 matsala.
To kin gane Rukai, shi yasa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara tabbatar da wannan doka mai suna VAPA a turance kenan. VAPA yana nufin Violation Against Prohibition of Person. Yana nufin a Hausance hukunci ne wanda duk wanda aka kama shi dumu-dumu da aikata wannan matsala, ko in ce mummunan aiki na fyaɗe, to dokan nan ta hau kan shi, ko kuma in ce hukuncin nan ya hau kan shi. To wanda hukuncin kuma an ya tabbatar da ita ne a dukkan jihohi 36 da suke ƙasar Najeriya, da suke ƙasar nan. To a wayannan jihohin, jihohi tara ne suka fara tabbatar da nasu, ko kuma in ce suka fara zartar da nasu hukuncin.
Wannan haka yake Hanifa, irin wannan dokan ne ya sanya matan gwamnoni suka kafa ƙungiya na cewa ya kamata a kafa wani doka wadda zai sa ƙananan yara da ake musu irin wannan abun a kawo ƙarshen shi.
To kin ga gaskiya sun taimaka sosai.
A ganina wannan ƙungiyar da suka kafa zai taimaka sosai wajen rage abubuwan da ke faruwa. Zai sa watakila a cikin abin da suka kafa ma akwai hukunci mai tsauri wanda za a yi ma wa'annan matasa, ko in ce abin ma ba akan matasa kaɗai bane. Ana cewa matasa matasa, za ki ga wani ɗan tsoho ma ɗan shekara 50 ko shekara 60 ki ji yayi wa ɗan shekara 5 fyaɗe. To me yake kawo haka? Hanifa, kamar yadda nake faɗa, kin gane, ni a nawa tunanin wannan abin ya zama masifa. Dan in ba masifa ba, ya za a ce ɗan shekaru 60 ko 50 ya yi wa 'yar shekara 5 fyaɗe? Abun ma ya zama ba zai tunani ma ba zai hankali ma ƙwaƙwalwa ba za ta iya ɗaukan wannan abun ba. Dan gaskiya akwai ƙeta a cikin wannan al'amari, inda dai zamu ce sai dai Allah ya kyauta. Amma ke a ganin ki, me ya kamata a ce gwamnati su yi akan wannan al'amari?
Eh to, kin gani kamar yadda matan gwamnoni, wannan kungiyan su Yawwa, to kowane jiha sun yi iya ƙoƙarin su suga sun kafa hukunci na musamman wanda zai kawo matsaya ko kuma ya kusan kawo ƙarshen wannan al'amari.
Eh, da na faɗa kenan. A kawo maslaha kenan.
Eh, kin ga kamar jihar Kaduna, su gwamnan ma da kanshi ya daɗa jaddada wannan hukunci da duk wanda aka samu yayi fyaɗe domin nan mummunan aiki, to fa za a mai hukuncin kisa ne.
Kisa na rataya, ta hanyar rataya. To kin ga irin waɗannan hukuncin, Rukayya, idan ana ce ana zartar da wannan hukunci ko ana yankewa, to wani ma ko yana da niyyan ya je aikata haka Saboda ka san ga makoman ka nan.
ba zai yi ba.
Wani ma inda hanyar ma da abin ya bi ba zai bi ba. Kin ga kamar jihar Kebbi, su kuma idan aka kama mutum da wannan mummunan aiki, to ba a ma belin ka. Kin san wasu aka kama su aka kai su police station, sai kiga an je an yi beli, to su ba beli, ko kuma wai a koma gefe a sasanta, babu. Dole ne ka fuskanci hukunci da ya dace da kai. To kin ga wannan hukunci da aka kafa kamar yadda jihar Kaduna yanzu ta ɗauka, ni ina ga shine hukunci da ya dace da zai kawo mana ƙarshen wannan mummunan al'amari da yake faruwa. Saboda Rukayya, kin ga yadda aka fara yin abin nan, wasu zaki gani an yi ma 'yarsu fyaɗe, sun je inda suke ganin za a share musu hawayen su, kai kukansu, sai kiga kuma an danna magana, an bi an toshe. Wasu ma sukan je su ba da cin hanci, wasu kuma a wani yaran wasu babba ne, suna ga iyayensu wasu abu ne, za a bi a sake yaro, kiga yana hidiman shi, gobe ma ya ƙara yi ma.
To amma ai bari ban katse miki hanzari ba, akwai wani labarin da na samu kan cewa mahaifi ne yana da yara guda biyu. ‘Ya'yansa guda uku, ya haƙuri, ‘ya'yansa uku ne ba biyu ba, mata biyu, namiji guda ɗaya. To wannan mutumin da a takaita miki labarin nawa, yana da matan shi, a ce in dare yayi zaka je ɗaki ka kwanta da matanka, yara suna falo, ga marasa ƙarfi kenan, in dai ba ku da wani ɗakin kuma.
Inda ɗaki
Yawa. To sai wannan mutumin lokaci dai na ta tafiya haka, wani rana sai ya ce wa matar tashi shi yau zai kasance tare da 'ya'yan shi ne a falo, yau zai kwana tare da yawara.
Abinka na
To ni ina ganin tunda dai mahaifinsu ne, mijina ne, ba wani abin da ya taba zuwa zuciyan wannan matan. To ashe shi wannan mutumin duk ranar da ya kasance tare da yaran shi a falo, fyaɗe yake musu. To a matsayinka na mahaifi, me ya jawo ka yi wa 'ya'yan cikinka wannan fyaɗe? In dai har za a ce oke, to wasu suna yi ma yaran wasu in ba su da 'ya'ya, to shi wannan 'ya'yan shi ma yake wa.
Wato Rukayya, wannan shine ka yi amai ka tani.
Yawa.
To kin ga wannan ya zama yadda kamar da kika ce, wannan wata musiba ce. wani Annoba ne.
Musiba babba. Haka ne.
Wani al'amarin da ya shiga bayan ɗaukan hukunci da za a yi. Rukayya, wani abu yana buƙatan addu'a.
Yana buƙatan addu'a sosai.
Dan mun shiga wani irin jarabawa, ya za a yi ɗan da ka haifa a cikin ka
Ka yi mai wannan mummunan aika-aika.
Shi ma karan kanshi, Rukayya, inda za a yi ma uwayensu, suna da 'ya'yaye, suna da mataye, suna da ƙanne, ya za su ji? Balantana shi wannan wai shi da kanshi yayi. To kin ga wannan ana cikin wani hali na inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Wannan al'amari ne na sai addu'a gaskiya, muna cikin wani jarabawa.
Muna cikin wani jarabawa.
Wata masifa.
Ai karki ce na cika surutu, kisan da akwai ni da labari.
Eh,
To amma kuma a labarin nawa dai, kin san ta wannan fyaɗe ba wani abu ne mai daɗi ba, kin gane. Bayan wannan mutumin akwai wani, shi wannan ƙanwansa ce. Me zai sa ɗan uwa wa'a yayi wa ƙanwan shi fyaɗe? Kin gane? To irin wannan abubuwan, kamar yadda kika faɗa, rashin ɗaukan hukunci ne. In dai za a bi wannan hukuncin da gwamnan Kaduna ya ɗauka, a riƙa rataye su, ko kuma a ce za a riƙa yi, ba za a riƙa yin beli ba, duk kuɗinka, ko da kai dan wani ne, a yi hukunci yanda ya kamata. Yanda za a yi wa talaka hukunci, haka za a yi wa ɗan mai kuɗi hukunci.
Gaskiya.
Kin gane ko?
Magana ne.
Eh, to in dai har za a riƙa bin wannan irin doka, dan zaki ji irin masu yin wannan aika aikan, zaki har a cikin anguwa ma an san su, sai a ce ai wane da wane da wane ai aikin su kenan, ba su da aiki sai kaza. To me yake kawo haka? Rashin ɗaukan hukunci mai tsauri shi yake jan irin wannan mummunan aika aika.
Abin ya zama ruwan dare gama duniya. Wasu ma irin cikin unguwanni zaki ga tsofaffi masu ɗan zama a dandali nan, sai ki ga har ana nuna su ai aikin shi kenan in ya ga ƙananan yara.
Haka ne. Haka ne.
To kin ga kamar ma an goya musu bayani, an san ga abin da suke yi, dake sun san ba wani hukunci da za a ɗauka, so ba abin da ya dame su, sai ci gaba da abin da suke suka ga dama. To Rukai, tsabar lalacewan abu ma, ta ina uba zai yi ma yar shi fyaɗe? Ta ina wa zai yi ma ƙanwar shi fyaɗe? To kin ga abin ya kai wani hali na inna lillahi Abin ya yi yawa, ya kamata a ɗauki kyakkyawan hukunci kamar wannan hukunci da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya daɗa jaddada a magana akan shi.
wa inna ilaihi raji'una, gaskiya.
In dai har gwamnatocin dukkan garuruwan nan Yawwa, to Rukai, ina ce
za a ɗauki wannan matakin. To ina ga za a kawo, za a samu sauƙi gaskiya.
Za ki ga duk wani mai yi zai shiga taitayin shi, ko kuma mai shirin yi.
In dai in ma masu yi ne ta dan su lalata 'ya'yan mutane ko masu yi dan tsafi, kin ga dai duk wanda ya ji wannan irin hukuncin dole zai dakata da abubuwan da yake yi. Kin ga da hakan dai za a dan samu dan matsala a cikin gari kenan.
Dan wannan illa na fyaɗe, Rukayya, in aka yi ma yarinya, yanzu in ce miki yarinya ko da 'yar watanni ko 'yar shekara 1 zuwa 5 ko ya sama, duk yadda aka yi mata fyaɗe fa an lalata.
Mata rayuwanta gaba.
Gaskiya. To ina ganin Hanifa, ya kamata mu ɗan je zuwa ga nishaɗi. Masu kallon, bari mu je ga dandalin nishaɗi, idan muka dawo za mu ɗora.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi kara mu madadi ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Kallo, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, muna tattaunawa ne akan matsalolin fyaɗe a cikin shirin Labarin Zuciya. To Hanifa, mu dai fatanmu a wannan yanayi da muke ciki sai dai mu ce mu sa addu'a a gaba.
Sai addu'a.
Yawa, kuma ya kamata a ce hukumominmu, gwamnati gaba ɗaya da na jiha da na ƙasa gaba ɗaya su ɗauki hukunci wanda ya kamata. Akwai ministan harkokin mata, Madam Pauline Tallen, wanda tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta samu goyon bayan gwamnonin ƙasa, goyon bayan gwamnonin jiha, da a samu matakai da ya kamata a ɗauka wajen kawo ƙarshen wannan matsalan fyaɗe. A shekaran bara kaɗai an ci zarafin ƙananan yara wajen miliyan 2, kamar yadda ita ministan harkokin mata ta faɗa. To in dai har za ci gaba da yin abubuwa ba hukunci, to ai kin ga ko ba za a kawo ƙarshen wannan al'amari da muke ciki na fyaɗe ba.
Lallai kuwa, kamar da kika faɗa ne kam akwai matsala. Kin ga duk yarinyar da aka yi mata fyaɗe ba, to an lalata mata rayuwa Haka ne.
gaba ɗaya.
Rayuwanki ya zama wani sai a hankali. Dan in aka nuna miki mutum da aka ce wannan ya taɓa miki fyaɗe ko da kina yarinya, to har abada an bar miki wani mummunan tabo, wani tabo da har ki mutu ba za ki taɓa manta ba. In kika zauna kika tunanin cewa fa ki an taɓa miki fyaɗe, to ki ji rayuwan ma gabaki ɗaya bayi da daɗi, gabaki ɗaya kawai ga kina kuma za ki iya tsanan wannan mutumi
da Ai ba ma za ki iya tsana ba ne kaɗai, tsanan shi ɗin nan a daga lokacin da kika samu wannan labarin zaki ji a duk duniya ma ba wanda kika tsana kamar saboda shi ya lalata miki rayuwa.
Sosai. Kin ga kaman hukumar UNICEF kuma da take tallafawa ƙananan yara kenan, sun ba da ƙididdigan cewa a cikin kashi 10 na yara mata, to ba za ki samu kashi 5 ko 4 an yi musu fyaɗe. A cikin kashi 4 na maza, to za ki samu kashi 1, mutum ɗaya an yi mishi fyaɗe. To kin ga wannan al'amari na fyaɗe ya zama wani abun da dole ne sai an tashi an tsaya, hukumomi da gwamnatoci sai an tashi an yi tsayin daka, an san abin da za a yi tukun. In ba haka ba, ba za a samu maslaha.
Ai abun ya zama babban bala'i.
Sosai, abun kullun yawa yake yi. To dole wannan hukunci kamar yadda jihar Kaduna ta fara ɗauka, to abin da ya kamata kenan dukkan jihohin Najeriya su fara. In ba haka ba akwai matsala.
Gaskiya haka ne. Ai kamar yadda kika ce gwamnoni na jihohi 9 suka fara ɗaukan wannan irin matakai, in dai har sauran gwamnonin su ma za su ɗauki wannan abun, to ina ga ai za a samu maslaha.
Insha Allah za mu samu
Kin ga za a samu maslaha da wannan matsalar ta fyaɗe kenan. Eh to Hanifa, a daidai wannan lokacin ya kamata ki lalubo mana sakonnin da masu kallo su ma suka turo, mu duba menene su ma suka faɗa.
To haka ne, ga saƙonni dai suna ta shigowa fululu.
Haka ne.
To bari mu duba. Mun gani. To Rugayya, to ga saƙonni, bari mu fara karanta wannan wanda ya shigo yanzu. Wannan saƙon daga Abdullahi Kotla. To cewa a gaskiya maza masu aikata irin wannan mummunan ɗabi'a ya kamata ku ji tsoron Allah, kuma ku san cewa za ku mutu. Ku tuna cewa idan ɗiyarka ce ko matarka ce ko yarka ce ko ƙanwarka ce aka yi mata haka, ya za ka ji?
Gaskiya.
To kuma kin gani ne ga duk mai hankali, in naka ne aka yi mishi, ya za ka ji?
Ya za ka ji? To ai kin ga kamar yadda shi Ibrahim Kotla ɗin nan ya faɗi, in dai aka ce kai amma naka, ya za ka ji da kai kake mana wani? To ai kin ga wannan ba abu mai kyau ba ne. In dai har za a riƙa cewa okay, to kai ai maka, kai ma sai kai ma dan wani, ai ba za samu.
Wato ni abin da nake gani, su masu aikata fyaɗen nan gani suke wasu kamar su ba su da iyaye ne, ba su da yan uwa wanda za su ji
zafi. San zuciya ne kawai irin nan dan adam.
Gaskiya maganan ki haka ne. Bari mu je sako na gaba. Wannan saƙon ya fito daga Maryam Lemu.
Cewa ta ya kamata gwamnatoci da hukumomi su yi wani babban ƙoƙari na ɗaukan mataki saboda a magance wannan al'amari na fyaɗe.
To kin ga inda har gwamnati za su duba abin nan da muka faɗi na cewa jihohi 9 sun fara ɗaukan hukunci, to in sauran su ma jihohin za su ɗauka, duk za su samu matsala akan wannan fannin.
Gaskiya ne. Allah Da inda kowa zai iya ƙoƙarin shi, to zaki ga za mu samu maslaha.
Haka ne.
To sai kuma wannan sako na gaba ya fito daga Rashida.
Karanto mana na gaba.
Ita kuma Rashida cewa ta yi wannan hukunci na ɗaurin rai da rai ga duk wanda ya aikata fyaɗe shine hukunci mai kyau. Idan har aka bi wannan hukunci, to za a samu sauƙin wannan mummunar abu, wato fyaɗe. To
Aini in dai ta tawa ne ko, kafin ma a ɗauki a ma hukuncin rai da rai da ta faɗa, ya kamata a lakaɗa maka duka, a baka hukunci mai tsauri, a maka azaba mai raɗaɗi.
To wato ka ji a jikinka.
Ka ji a jikinka kafin a aika ka lahira.
Kai ma. Kuma fa maganin ki na haka ne.
In dai ana musu haka, su ma suna kallo, to za ki ga an samu abu.
Gaskiya ne kam. To Rukayya, sai kuma saƙonmu na gaba daga Aliyu Haidar.
Haka ne.
Aliyu Haidar cewa yayi maza masu aikata wannan mummunan al'amari na fyaɗe ba su da imani kuma ba su da tsoron Allah. Da a ce gwamnati tana ɗaukan wani muhimmiyar mataki, da lamarin ya ragu.
Haka ne. To ai duk abin ɗaya ne, kowa dai yana ƙoƙarin shi wajen ganin cewa a ɗau mataki. In aka ɗau mataki, komai zai wuce. Duk wannan abubuwan da ake faɗa zai zama tarihi.
Gaskiya ne kam.
In dai kika duba lokacin zamanin baya, ai duk ba a wannan. To in dai har wannan zamanin ya zo mana da wannan fuskan, sai gwamnati ta ɗauki hukunci.
Tunda wai ana cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukunci, kamar a turance da ake cewa "nobody above the law".
Nobody is above the law, haka ne. To kin ga in dai za a riƙa ɗaukan hukunci, ai komai zai zo zai zama ma tarihi ne.
Gaskiya ne. To yanzu dai Rukayya, ya kamata mu ɗan tafi dandali mu ɗan shakata.
To sarkin tafiya nishaɗi, sai ki tafi mana.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je dandali mu ɗan shakata da wannan nishaɗi mai sanyaya zuciya.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ɗumbin al'umma masu ƙabilu da al'adu da addinai iri daban-daban. Sannan ga albarkatun ƙasa na noma da kiwo da tarin tulun ma'adinai. To ko tun da Allah ya yi mana wannan gata, saura da me? Sai kurin mu haɗa kanmu, mu so juna, mu yi aiki tare wurin gina ƙasa tare da tabbatar da zaman lafiya da zaman tare. Sannan mu kauce wa ƙiyayya da mummunan zato tsakaninmu, domin a matsayinmu na 'yan Najeriya mu 'yan uwan juna ne. A fatuna sai mun so juna, mun zauna lafiya ne za mu samu ci gaba da ƙaruwar arziki a ƙasar mu Najeriya. Wannan saƙon jan hankali ne daga hukumar gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo.
Barkanmu da dawowa masu kallo daga nishaɗi mai sanyaya zuciya kenan. To, To Rukayya, wannan al'amari da muke ciki dai, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Barkanmu da dawowa.
Kin san ina ganin gaba kaɗan za mu sake dawowa.
Gaskiya eh, dan kisan wannan maudu'i ne mai faɗi, mai faɗi.
Gaskiya. Kuma kin ga ciki kullun cikin wannan matsala ake na fyaɗe.
Yanda ya kamata.
Gaskiya.
To ya kamata, na ga kamar lokaci na hararan mu, ya kamata dai mu nannaɗe namu ina mu sai wani lokacin kuma.
Ƙara gaba, To shi kenan.
To masu kallo, shirin Labarin Zuciya kenan, wadda masu iya magana kan cewa a tambayi fuska. A duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryen tashan Farin Wata Sha Kallo, wadda ni Rukayya Basha da kuma abokiyar aiki
Hanifa Jibrin Gani. Masu kallo, a daidai wannan lokaci muka kawo muku ƙarshen shirin Labarin Zuciya na wannan mako, sai kuma ku biyo mu a mako na gaba domin ganin sabon shirin. Za ku iya aiko mana da saƙonninku ko saƙon karta kwana, wato text message kenan a turance, ta wannan lambobi ko kafafen sadarwa da suke kan akwatunan talabijin ɗinku. Masu kallo, ku ci gaba da kallon tashar Farin Wata Sha Kallo. Bisalam.